Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsautsayin dare da na rana, tsautsayin kudu da arewa, tsautsayin gabar da yamma, munafiki da munafuka, shaƙi da shaƙi, algungume da algungume, kafiri da kafira, iblis da iblis, shedan da shedaniya, Allah su tsakanin mu da mu da su. Ubangiji Allah fa mu fi ƙarfin zuciyar mu, ba ta fi ƙarfin mu ba. Talaucin fitira, talaucin abinci bashi, in ana bin mu Allah ka ba mu abun biya, ka ɗaukaka mu kamar inda ka ɗaukaka ma'aikanka guda biyar da Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah karɓi roƙonmu domin albarkar Lanjila, domin albarkar Attaura, domin albarkar Zabura, domin albarkar mala'ika Munka'idu, domin albarkar mala'ika Jibrilu, domin albarkar mala'ika Isra'ilu, domin albarkar Sa'idina Hanza, domin albarkar Sa'idina Usmanu, domin albarkar Sa'idina Ali, domin albarkar Sa'idina Umaru, domin albarkar Sa'idina Hassan, domin albarkar Sa'idina annabawanka 124,000, domin albarkar ma'aikanka 313, domin albarkar Kur'ani izo 60 aya 600,214, domin albarkar Sa'idina Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin albarkar sunayenka ɗari ba ɗaya, Allah ka kare mu, ka cire mu daga wannan bala'i. Abin da ka tambaye ni, ko ba haka ba, abin da zan gaya wa shugaban ƙasa da shugaban sojoji na Najeriya, ina so in gaya musu ku yi wa darajar Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka tsaya ka yi aikin da aka saka, dan ka rantse za ka yi bauta wa ƙasa ne, ba mutum ya rantse zai je ya kwanta ba ne. Aikin soja, nobody, a aikin soja ba wani wanda ya isa a ce shi ya isa a ce ka raga mishi in ya yi laifi. Go firing shine aikin soja, go to kill shine aikin soja. No go back. If you go back, another person go shoot you. Idan ka gudu, wani zai iya harbin ka, saboda ka gudu na gudu, mai wa zai yaƙi? Ban ce da su suna gudu ba, dan ban gani ba, ba na ce suna gudu ba, amma su dage su yi albas inda aka ba su doka, ko ba haka ba? Saboda sun ɗauki alkawari ne, mutum ya ɗauki alkawari ga aikin da zai yi, kuma in ya je aikin nan ya kasa, to zai ji jiki ko a duniya ko a kiyama.
To a matsayinka na tsohon soja mai ritaya kuma last corporal, wanda ka ga jiya ka ga yau, kuma kuka yi aiki a shekarun da suka shuɗe a zamaninku, ya za ka kwatanta aikin soja a wancan lokacin da kuma wannan lokacin da aikin soja yake a yanzu?
To ai shi aikin sojan na dacan da ake yi, ko ba haka ba, idan muka je bakin daga, ko ba haka ba, idan ka ce za ka yi wani move da sunan ba za ka yi aikin ba, murtufoli kashe ka za su yi, saboda su aikin su kenan. No go back.
Ka'ida kenan.
Ka'ida kenan. Nobody that can never go, he say he want to go back. Na lie da ta true. He say he want to go back. Multiple e go kill you.
To wata shawara za ka ba wa gwamnati kan harkar tsaron da kuma rundunar sojin Najeriya ɗin dangane da matsalolin da ake fama da su na rashin tsaro a ƙasa, domin a samu a kawar da wannan matsalar da muke fama da ita a Najeriya?
To abin shawarar da zan bayar, dan Allah dan Annabi, a yi wa darajar Muhammadu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wani soja da yake bakin daga a karɓa wayar shi. In aka karɓa waya, to
To aka karɓa waya kuma da me za a yi magana kenan?
Ba ai command ne muke bayarwa. Yawa, a lokacin da muka yi yaƙi mu command ne muke bayarwa.
Babu waya kenan a lokacin.
Babu waya a lokacin nan, command ne za a bayar. An je sun je filin daga, ko ba haka ba? Yawa, in sun je filin daga, ko ba haka ba, a lura da aiki da waya. Yawa, saboda in an ce za a yi aiki da waya a filin daga, to yaƙin ba zai yiwu ba.